Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku, ko in ce sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Ku Matso Mu Tattauna. Kamar yadda aka sani, shirin Ku Matso Mu Tattauna shiri ne wanda yake zuwar muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe wato 9 zuwa 10 agogon Najeriya. Kuma shirin yakan zo muku kai tsaye tare da baku dama domin mu tattauna batu da muka zo da shi a wannan rana, kamar yadda a wannan ranar ma muke tafe da batu akan layya da kuma bikin babbar sallah. Mun sani mako mai zuwa in Allah ya yarda iwar haka sai dai mu zo mu ringa ganin waɗanda suka zo suka yi layya da sauransu. To a shirin zai mai da hankali akan mutane da dama, musamman waɗanda layya ta wajaba a kansu, da kuma yadda malamai suka bayani akan dabbobi da ake iya yin layya da su wanda ake yi a lokacin bikin sallah. To kamar yadda muka sani dai, lokacin sallah babba lokaci ne wanda wato ake wato yin ibada daban-daban. Daga ciki akwai sallar idi, sallar idin ma kuma fitarta da kuma abubuwa, akwai sunnoni waɗanda suke mutum zai yi wanka ya sa sabon kaya, ƙila ma farare, ya sa turare, ya ci kwalliya sosai, kuma ya tafi yana yin kabbara har ya dawo. Bayan ya je ya halarci sallar idi, kuma zai tsaya ya saurari huɗuba. Daga cikin irin wannan haka zalika kuma bayan ya saurari huɗuba, idan ya dawo zai zo ya yanka abin da Allah ya hore masa na layya. Idan ya yi layyan nan, rago ko in ce raƙumi ne ko kuma sa ne ko kuma rago ne ko akuya ce ko ɗan akuya ne ko tunkiya ce ko ma mene ne, mutum wanda Allah ya hore masa shi zai yanka. Bayan ya zo ya yi wannan yankan nasa, sannan kuma an so aka ce kamar yadda idan mutum wato ya samu dama, abin da ya yanka ɗin nan ya fara ci daga cikin kayan ciki wanda zai yi riƙon baki. Dama akwai riƙon baki idan mutum zai tafi wato wannan sallah ta idi. Sannan kuma wato akwai batu na wato azumi na Arfa. Waɗanda suka samu dama suka je ibadar aikin hajji a bana, su Allah ya zaɓe su, waɗanda ma kuma ba su samu ɗin ba su ma Allah ya zaɓe su. In dai Allah ya baka rai da lafiya, za ka iya wato azumtar wannan rana. Kamar yadda malamai suka faɗa cewar duk wanda Allah ya hore masa kuma ya bashi dama ya azumci wannan rana ta Arfa, Allah zai yafe masa zunubansa na shekarar da ta gabata da kuma shekara mai zuwa, shekaru 2 kenan, wato ɓagas. Amma fa mu sani zunubi fa tsakaninka da Allah, ba wai ka je ka cuccuci mutane sannan ka zo ka yi azumin Arfa ka yi tunanin wato Allah zai yafe maka ba. A'a, ba irin wannan ake magana ba. Sannan akwai batu na layya, wanda shi ne kusan batu da za mu tattauna a kai. Mun sani cewar da yawan mutane wasu suna fa da dama, Allah ya hore musu ya ba su dama, amma sai su ringa ɗauka cewar layya sai masu kuɗi, layya sai wanda yake ya je Makka ma ƙila, wasu haka suke kallo, ko kuma wanda ya samu dama mai gwaɓi sosai. Amma mutum kamar yadda wani malami na ga yana faɗa ko na ji yana ambato irin ‘yan mata da suke riƙe wayoyin 100,000 kaza, amma ba za su iya siyan rago na 50,000 su yanka ba. Da yawa kamar yadda aka sani, waɗanda Allah ya hore musu su yi layya, malamai suna faɗa duk wanda Allah ya hore masa dama ya yi layya kuma sai ya ƙi yin layyar, to Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ma ya je masallacin idi. Allah ya hore maka abin damar yin layyan kuma ka ƙi yi, to kar ma ka je masallacin idin. To ka ga in ka je abin da aka ce kar ka yi, ka ga in ka yi ma ƙila ba za a karɓa ba kenan. To wannan yana nuna mana cewar yana da matuƙar muhimmanci ya zamto waɗanda wato Allah ya horewa, musamman a yanzu da za ka ga mutane sai su yi ta kiran babu babu, wata babun wallahi a baki ne, ba a gaske ba ne ba. Da yawa za a dinga cewa babu kaza babu kaza, ba kuɗi ba kuɗi, amma kuma da wani uzurin ya kama mutum na kuɗi, wato za a sha mamakin yadda wato zai dinga yin facaka ko wani abu. Ƙila yana da abin hawa, yana samu, yana meye, ƙila in wani uzuri ne aka ce ga wani ɗan fili can 100,000 kaza zai fitar ya je ya siya ya yi mene ne, amma kuma idan layya ta zo ba zai iya yi ba. To mun sani dai kamar yadda aka sani. To uzuri da yawa zai kama mutum, sai ya zamana kuma ya iya yin uzurinsa, amma kuma da dama za ta zo wadda mutum zai iya yin wato layya, sai mutum kuma ya ce wai ai shi ba shi da hali ko kuma wani abu. To ka sani in ma ka ce baka da hali, wanda ya baka damar nan shi ya san da kai, kuma ya san ya baka damar, ya san za ka iya, ya san komai. Don haka yana ɗaya daga cikin falala, kai kanka idan ka yi za ka ji daɗi. Kuma ba lallai an ce wai sai ka yi wani abu mai tsada ba, a'a, abin da ya sawwaƙa. Shi ya sa aka taƙaita, an zaɓo wani jinsi na dabbobi da aka ce za a iya yin layya da su. Ba zomo a ciki, kar wani ya ce an ce dabba ya je ya samo zomo ya yanka ya yi layya. Akwai rago ko tinkiya ko kuma akuya ko ɗan akuya ko kuma raƙumi ko taguwa ko kuma sa ko saniya. Duk wanda Allah ya hore maka. Raƙumi, wai raƙumi, ragon nan akwai kafuzuru, ko waɗansu malaman sun ce bai kamata ma a dinga kiransa da kafuzuru ba, mutum kawai ya ayyana a niyyarsa cewar zai yi layya. Layya zai yi, saboda in aka ɗauka kafuzuru yadda wasu suke ɗauka, maimakon mutum ya yi zuru bai yanka komai ba, bari shi ma ya ɗan samu ya ɗan yanka, kar ya ga ko'ina ana suya ana motsa baki, shi kuma ya yi gum da shi ba ya ɗan taunawa. To ba ana yankawa ne don nama kaɗai ba, ana yankawa ne domin ibada, sannan kuma a ci naman daga ciki, a ci kuma a bayar, sannan kuma a ɗan ajiye wani wanda za a dinga ɗan tunawa, kuma ana ɗauka ana ɗan taɓawa bayan sallah kenan. To irin wannan yana da kyau a ce mutane sun fahimta, sun gane cewar layya da yawan mutane fa, musamman matasa, ko ta wajaba a kansu ko ya tabbata ya zama wajibi a ce sun yi. Wasu suna nan suna da iyaye da komai, kuma suna ta facakarsu, sai su ce a'a, ai tunda ba su da gidan kansu, ga iyayensu kuma su suna kallo, ba za su iya fitarwa su yi layyan ba. Wasu kuma a'a, ƙila ba daman ne, wanda Allah dama bai baka dama ba, dama aka ce Allah bai ɗora maka abin da ba za ka iya ba, duk abin da ba za ka iya ba dama Allah bai ɗora maka ba, ba mutum a ciki. Amma duk wanda yake da dama sai ya yi layyan nan, kuma idan ya yi ba wai mutum ya je ya yanka nama kuma ya tattare ya ɓoye ba, sai dai ya ringa fitowa in ya sa ya tura a baki ya ɗan guntsa baki, in an yi sallama ya, ba irin wannan ake so ba. Ana son idan mutum ya yi, kar ka baɗe maƙotanka da ƙanshi, su ma ka ba su su san cewar sallah ake yi. Kamar yadda a ƙaramar sallah aka ce ana yin zakkar fidda kai, mutum zai fitar da abinci ya bai wa maƙoci ko mabuƙaci, wanda shi ma zai samu ya dafa ya san cewar eh, sallah ce. Duk irin waɗannan ɗabi'u ko kuma halaye ko umarni da aka yi a Musulunci yana nuna mana mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu, mu taimaki junanmu, mu kuma tausaya wa junanmu. Duk abin da in muka kalla kenan. Misali, an ce ka ɗauki abu kafin ka tafi sallar idi a lokacin ƙaramar sallah kenan, ka bai wa wanda yake mabuƙaci. Wannan mabuƙacin da za ka bai wa, irin abincin da kake ci irinsa aka ce kwatankwacin wannan za ka ɗauka shi ma ka ba shi. Ba kai ka dinga cin shinkafa ka je ka siyo masara ka ba shi ba, ko kuma ka je ka samo gero ka ce wai ya ɓarza ba. Duk inda za a je to nan ma ana yin waina, amma mafi yawancin wainan ma an fi yin ta shinkafa. Kar ka je ka ba shi ya je wai ka ce ya yi kunu ko koko da ƙosai, ba a yi da sallah. Ai ana son a ɗan sabunta abinci, a ɗan yi ‘yar jar miyan nan dai ko yaya ne, tunda dai waɗansu sun hana cin jar miyar, amma ko yaya ne dai a samu a ce an ɗan yi ta. Idan kuma ka ga wannan yana nuna mana me? Ka taimaki wanda ba shi da shi, kuma ka nuna masa ƙauna, ka tausaya masa, sannan shi ma ya zamana ba a ware shi a ciki ba. Kar mutum ya dinga ganin a ai sallah ta zo, ni Allah ma bai bani ba, kuma mutum sai imaninsa ma ko kuma ya fara wani tunanin na daban. Ba irin wannan tunanin ake son mutum a bar sa ya je ya dinga yi ba, a'a. Sai aka ce to Musulunci ya ce kai da kake da shi ka ɗauka ka bai wa wanda ba shi da shi.
Wanda ba shi da shi ɗin nan, ba ya da abin da zai ci ko kuma ba shi da abin da zai iya sabuntawa ya ci a lokacin sallan nan. In ka ba shi ka taimake shi, zai ji cewar eh, shi ma a ciki. Kamar biki ne, idan ana yin biki aka ware mutum ba shi da shi, talaka ne, aka daina yi da shi. Amma misali sai aka ce to shikenan, biki ne, kowa ya zo yana liƙa kuɗi misali, sai aka ce to kai da kake da kuɗi da yawa, ɗan gutsiri naka misali ba shi, shi ma ya zo ya dinga liƙawa, zai ji ƙarfin gwiwar ya zo ya dinga liƙa kuɗi, shi ma ya san cewar ana yi da shi. Amma kowa ya je yana liƙa kuɗi, yana liƙa kuɗi misali, shi yana gefe ba shi da shi, in ya yi zuru, in ka waiga ka waiga zai iya barin wajen. Gobe kuma in ka zo ba ma lallai ka gan shi ba. To haka kwatankwacin haka yake da sallah. Idan aka yi layya, kar mutum ya je ya tattare nama ya ta suya, ya ta suya, maƙotansa suna ta jin ƙanshi. Kawai in ya zo kuma sai dai ya lunƙuma a baki, ɗan soyayyen bai bayar ba, ɗanyen ma haka bai bayar ba. In an yi sallama misali, mutum ya ci ya tura a baki ya goge, mutum ya ɗaga hannu ba ma ya iya amsa sallama saboda ya cika bakinsa da nama. Ba a son irin wannan. To ya zamana mutum dai ya yi wani abu da zai taimakawa ɗan uwansa. Kuma sannan layyan nan ma fa za ka iya yin na mutum wajen kusan mutum bakwai aka ce, kamar tun daga mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar, shida, bakwai za a iya yi a dabba guda ɗaya misali. To a cikin dabba za ka iya haɗa mutum, misali mutum ya je zai yanka raƙumi ko zai soke raƙumi ko zai yanka sa, da kai da kake da damar da wanda ba shi da shi za a iya yin haɗaka, ƙila ku haɗa kuɗi ku siya. Amma kamar yadda malamai suka ce kar ya wuce mutum bakwai, za ku iya haɗa kuɗi ku siya, za ku samu nama, sannan za ku yi ƙila ko dai watanda ce ma da niyyar watanda, sannan kuma me za ku samu ladan layya kamar yadda aka sani. To idan ma mutum biyu ne za su iya haɗawa, za su iya, in ma mutum uku ne za su iya haɗawa, sai su yi layyarsu. In ma ba mutum ɗaya ne, in ma ba haɗawa za a yi ba, kai za ka iya sa niyyar ka yi da kai da wane da wane misali, ko aboki ko ɗan uwa, su ma a sa su a cikin layyar. Kuma sannan kamar yadda aka faɗa, layya ba wai sai maza ba, mata ma fa suna yi. Yawwa, saboda akwai hajiyoyi mata waɗanda suna da kuɗin nan, sai su ringa ganin kamar wai sai wato maza su ne waɗanda za su iya yin layya, ba iya su kaɗai ne za su iya yin layya ba. Samari musamman waɗanda kuke kallon mu, wayarka ta haura 100,000, za ka iya yin layya, ka samu ragonka na 50,000 ko ɗan akuyanka ɗan taure ka samu na 30,000 ko 40,000 ka yanka a matsayin layya. Kar ka je kana riƙe waya, na ga mutane kuma daga magana sun fara guduwa. To ko ma dai za ku gudu za ku dawo, ku sani kuna kallo kuma da waɗanda za su kalla a nan gaba ma. Kana riƙe wayoyi ga shi nan, misali waya ce ka riƙe ta don sha'aninka, ya zama wajibi ka gane cewar a duk lokacin da wato aka zo layya, to ya zama wajibi ka sani kai ma ta hau kanka, kuma za ka yi, sannan kuma yadda aka ce a yin nan a taimaki mutane, kai ma za ka yi kuma ka taimaki mutane, ka bai wa wanda ba shi da shi. Masu kallo da sauraro, kada ku manta shirin Ku Matso Mu Tattauna ne muke yi kai tsaye, kuma muna tare da ku kai tsayen a daidai wannan lokaci. Za ku iya tuntuɓar mu a kan lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Bari mu ji wanda muke tare da shi a wannan lokaci. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
To da wa muke tare?
Malam Musa, barka dare.
Yawwa, barkanmu dai, da wa muke tare?
Kana magana da Isa Bashir da ke garin Angon Goma.
Malam Isiya Abdulrashid daga Unguwan Goma a jihar Kaduna, barka da warhaka.
Wannan gaskiya ne, Malam Murtala.
To da fatan kana tare da mu kai tsaye a wannan lokaci.
Masha Allah, wallahi da fatan mun yi sallan juma'a lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. To yaya shirye-shirye, kai ma ka tanadi abin da za ka yi layya da shi dai ko?
Alhamdulillah, Malam Murtala.
An tanada ko?
Wallahi na tanada, amma kuma barawo ya samu hadinsa.
La ila an bani. To.
Wallahi ya sace mu.
Inna lillahi. Kai, amma dai ɓarawon nan bai kyauta ba.
Na?
Wannan ɓarawo dai bai kyauta ba gaskiya.
Wallahi Malam Murtala dai sau shekara 2 ma kenan, bara ma haka na saya ma gab da a ɗauke, bara ma haka ne.
To. Kai, amma dai gaskiya ba sa kyautawa. A.
Wallahi haka dai Allah ya kaddara.
To ba komai, sai a yi addu'a Allah ya hore a ƙara samun wani.
Wannan gaskiya ne, Malam Murtala.
Eh, sai a yi addu'a Allah ya sa Allah ya kawo sai a siya. In Allah ya hore ai ba yadda mutum zai yi kuma ba ɗaukewa ba ko ma me zai yi dai.
Wannan gaskiya ne, Malam Murtala.
Sai ka ga mutum ya samu yayi. Ai in Allah ya ce sai ka yi, sai ka yi fa.
Wannan gaskiya ne, Malam Murtala.
Eh, in Allah ya ce sai ka yi kawai sai ka yi, ba wata magana wani waye waye.
Wannan gaskiya ne, mun ji batu, Allah ya saka da alheri.
To amin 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 ya Allah.
Gaskiya dai hakika maganan ka haka yake.
Eh, to ai kaga waɗansu matasan kawai sai su ta fafa, amma in layya ta zo sai su noƙe.
Eh, wannan ƙwarai kam.
To ka gani, to kaga layya ta zo an noƙe, da kuma an zo ana ta fafa, in an zo abu na bajinta kuma sai kaga mutum ya ware ƙwanji yana ta faman nuna bajintarsa, amma kuma in an zo abu na ibada kuma sai mutum ya tushe aljihunsa, sai ya dinga kallon kowa wai shi ba shi da shi.
Wannan gaskiya ne, Malam Murtala, kuma sai ina ganin kamar wasu ma za ka suna da halayya kuma mutum sai ji.
Eh, ana samu, sai kaga mutum yana da halin yi haka kawai ba mutum kawai sai ya ƙi, ka rasa dalili, kuma yayi wanka ya je idi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma duk wanda yake da dama ya ƙi kan ma ya je filin idin.
Wallahi kun malam mutane ina ɗan son jawo hankalin matasai ma wani lokacin kamar ranar sallar idin nan.
Eh.
Wallahi malam Murtala, za ka ga wasu ba za su je idin ba, suna zaune suna harkar su kawai.
Na'am. Haka kawai sallar idin ma.
Wallahi malam Murtala, ni dai a yankin mu ina yawan ganin wasu al'umma suna haka.
To haka kawai mutum sai ya zaman sa ya ƙi zuwa sallar idi.
Wallahi ka ga wallahi za ka gani ba wannan abun a shekara su ɗaya ka samu dama, aka baka dama ya ara maka rai ka zo lokacin, amma kuma ya kai amfani da wannan daman da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ka.
Eh. Ƙwarai fa.
Ka yi amfani da wannan daman ka je a cikin shirman
Sun manta akwai waɗanda suke son su je sallar idin nan amma kuma ba su da lafiya.
Wallahi ba su da lafiya.
Eh, ba lafiyar da za su iya zuwa ɗin.
Wallahi amma ka ga mutum kawai shi Allah ya ba shi dama ga lafiya ga ƙarfi a kawai sai dai ya tsaya ta shirman banza har a ji da wasu da inda ba.
Eh. A'a, to wannan kawai sai dai mai masa addu'a Allah ya shirye shi. Allah ya shirye masu irin wannan ɗabi'a, dan dai gaskiya ba ɗabi'a ce mai kyau ba.
Wallahi to gaskiya mana matsala ka mana zuwa ɗan jawo hankali irin wannan al'umma, dan gaskiya matakai akwai irin wannan mutane sosai. Mutum shi ba zai je ba kuma ya zauna kawai ta shirman shi har a ji a dawo sannan iri ba.
To.
Sai dai ka ja bari da zai jira ya dawo ne, ya so a ji a dawo ya zo a kama yankan rago haka.
A to shi wannan ai kuma ya zama abin da ya zama kawai za a ce.
To kaga wannan abin ba daidai ba ne ba.
A ko kaɗan ba daidai ba ne ba ko kaɗan.
To ka samu dama, Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dama kuma ka kawo lokacin.
Eh, ga rai da lafiya waɗanda sun fi komai tsada ma. Tunda wani yana son ya ga idin ma bai gani ba.
Wallahi. Yawa malam Murtala, sai kun magana na biyu.
Na'am.
Eh, ina yawan ganin to shi shin wannan sallar layya sai in ga wasu suna da halin yi.
Eh.
Wani da ka duba za ka ga ya riƙe waya na kamar 100,000 ko 150,000 ko 200,000. To shi malam Murtala irin wannan ya yake, shin wannan zai iya saidawa ya sai abin layyan ya kudurta zuciyar dole na sai?
To wannan dai sai malamai, amma dai tunda Allah ya riga ya ba wa mutum kuma aka ce ya yi, in ya siyar ya layyan ma ai ba laifi yayi ba, kuma in Allah ya tashi sai ya ninka masa abin da ya fi wannan.
Wannan gaskiya ne, malam Murtala.
To ka gani in dai mutum ya yi da kyakkyawar niyya ai magana ta ƙare. Niyyar ake son mutum ya inganta, in dai wani niyyar ma kawai za ka yi za ka sai da wayar sai ka ga Allah ya baka kuɗin ma kuma da za ka yi ɗin.
Wannan Eh.
Wani kuma za ka ga ai tunda yana da damar da zai iya siyan har wayar ₦100,000, za ka ga ai ba zai rasa ₦30,000 40,000, tunda har ya iya siyan waya zai yi wahala kuma ya rasa 30,000 40,000 ko 50,000 da zai iya siyan abin layya ai ko?
Wannan gaskiya ne, malam Murtala.
To ka gani ai ba lallai sai abin da ya fi ƙarfinka ba, wanda ya sawwaƙa, shi yasa aka ce mataki mataki ne. Za ka iya siyan kowanne akwai shekaru kuma.
Eh, mutum ya san.
Rago, raƙumi sai ya shekara kaza, saniya sai ta shekara kaza,
Na.
rago sai ya shekara kaza, akuya ma ko ɗan akuya sai wanda ya shekara kaza, duk akwai.
Na'am, gaskiya ne.
Eh, to kaga in dai mutum ya samu irin wanda ya kai wannan shekarun, ai ya isa layya, zai yi layya kuma ya samu ladan layyarsa.
Wannan gaskiya ne, kowa sai ya daidai ya ƙarfin sa kenan.
A dama ai daidai ƙarfin mutum to yanzu wanda yake da damar da zai iya siyan ɗan akuya misali ɗan taure, kaga ai ba za ka ce masa ya je ya soke raƙumi ba ko?
Wannan gaskiya ne, Malam Murtala.
To ka gani?
To muna godiya da wannan damar da kuke ba mu, Malam Murtala.
To muna godiya mu ma ƙwarai da gaske.
A gaida mana sarkin gida, a ga sarkin gida suna da fatan alkhairi daga ita sarkin da ke gida ko kuma da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Muna godiya.
Yawa.
Eh, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ga wannan lamarin.
To Isiya Abdulrashid Unguwan Goma, muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda
Ka san da yawan mutane suna ganin cewar kamar wani ma sai yana da iyali wai zai iya yin layya.
Eh, ai da to ka gani masu cewa sai da iyali.
Dan a ɗazu ma akwai wanda yake yin magana yake cewa shi fa layyan nan yana so yayi. Yace amma nace eh wai dan ya siya shi yana ganin kamar ai in yana da iyali shine zai yanka a gida zai ci nama. Nace to ba kana da ƴan uwa da iyaye ba? Ai ka yanka ka sadaka, sadaka aka ce dama kai ma.
Haka fa.
Yawwa, abinda zaka ɗan samu ka ɗan ci shine rabonka.
Eh.
Yanzu kaga kamar jihar Sokoto su jihar Zamfara, matasan su inda ba su da aure ana sallah cewa suke fara tara kuɗaɗen da za su yi layya.
To.
Ko da a ce wai ba wai sai kana da iyaye ba ko kana da wani, a'a kawai ka yanka ka sadakar.
To.
In dai ta wajabta kuma batu da ake na wai ka sai waya ta 100,000 sama da haka. Shi wani fa ka kama ma wannan bayanin akan wayar sai da wayar sai layya fa ko sai ma ya kama wani tawili na daban.
To ba sai ka ƙyale shi ba. Ai dama abu ne da niyya. Misali mutum ko ka ce yayi in bai yi niyya ba to ya za ka yi da shi? Sai ka rabu da shi. Ko? Sai ka rabu da shi, to ya za ka yi masa?
Dama abu ne dai dan lada.
Ya to.
In ka yi dama ba wani aljanna ka gina.
To ka gani? Ka gani?
Amma za ka yi tunanin cewar ko sai da wani dalili za ka yi ta to sai dai ba za ka yi ba.
To ka ga wani abu ne daban. To ka gani. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To da wa muke tare?
Malam Abubakar, kana tare da Zara'u Aliyu Sani Kura unguwar Malama.
To
Ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Malama Zara'u, Allah ya sa da yake ma dai kin tanadi kayan layyanki. A'a ai ka san mata masu kuɗin nan su ma wallahi kuɗi ne.
Sai niyya da insha Allah.
To shikenan, amma dai ya kamata a tanada.
Ina muku fatan alkhairi, sannan muna son a daɗa jan hankali wajen masu hali. Wa'inda suke da hali a dinga taimakawa wa'inda ba su da ƙarfi, shi ma hakan lada ne mai matuƙar muhimmanci.
Sosai, ai shi yasa aka ce idan mutum ba shi da shi shi ma in ya yanka a sadakar, ai ana baiwa wanda ba shi da shi ne.
Yawa. Haka ne. Allah ya saka muku da alkhairi kuma fatan alkhairi.
To kin ga To muna godiya sosai Malama Fatima Zahra.
Na gode. A tashi lafiya.
Madalla. To Allah ya sa, muna godiya.
Ka san akwai wani wanda wai ya je ya samu wani maƙocinsa. Ko da yake kusan dai kamar abokinsa ne, wai sai ya je ya same sa yake cewa shi fa tun da sallan nan ta zo ko ƙanshin nama bai ji ba.
Ko ƙanshin nama.
Sai dai ba da ni suke magana ba, da ke a kusa da suke magana, na ce anya a Kano kuwa ko ƙanshin nama baka ji ba?
Oh. A'a, ma'ana abin da yake nufi shine kawai dai ba a bashi ba. Ba zai dai ce ƙanshi ba, amma kawai dai ya ce ba a bashi ba.
A'a. To abin da ya faɗa kenan ko na ma bawan Allah yake cewa ya ce kawai shi maganar ma da ya furta mai cewa Kano ta fi ƙarfin wannan.
Eh, ai ka san Eh to ai kaga ba mamaki ba ne ba. In ba a bashi ba ai sai ya ce ko ƙanshin ma zai.
To amma kuma da kamar wahala.
A'a, to ai ba a bashi ba.
Kana dai to ai da kamar dai wahala kana gari kamar na Kano.
Ba cewa aka yi ai ba a ji ƙanshin ba, na faɗa maka ai ka yanzu misali za a iya cewa kai wane ƙato ne kamar giwa, ai ba lallai ya kai giwar ba. Ai misali ne ko kwatance ne. Ka gane? Irin wannan misalan. Amma ai ba za a ce mutum bai ji ƙanshi ba, ko wucewa ka zo yi za ka ji ƙanshi mana.
Ka san shi musulunci kuma komai nashi ya zo da tsari.
Kuma zai wahala ka bi layi ai baka ji ƙanshin nan ba tun daga ranar sallah ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, uku ga sallah, har bayan sallan ma yi ake.
Da sallah duk da dai ka san an ɗan shigo wani ɗan yanayi. Dan wallahi abubuwan yankan.
Ai kuma da sauƙi. Eh, bana
Ɗazu fa na 500 wai rago na gani na 500,000.
to ai ko a bara ko a baya ma har da na miliyan 1 ma duk ana samu ragon.
Ragon?
To amma abin da ake so misali mutum ya fahimta ko idan zai yi layya, kaga kamar kowace dabba akwai wato shekarun da aka ƙayyade cewar idan ta kai ko wani Munzali Za a iya yin layya da ita. Yanzu misali idan muka ɗauka mu fara daga taguwa ko raƙumi, ka ga raƙumi aka ce za su iya yin layya idan suka shekara, duk raƙumi ko taguwar da ta shekara 5 da irin ta ake yin layya. Ka gane? Wadda ta shekara 5 zuwa sama za a iya yin layya da ita, yawwa, ko taguwa ba, ko raƙumi ko taguwa.
Raƙumi? Sa fa?
Sa kuma wanda ya shekara 3 ko kuma ya shekara 2 yake cikin ta uku. Ka fahimta? Ko sa ko saniya.
Rago Rago dama shi shekara ne.
Shi kuma Shi kuma eh?
Shekara ne ko?
Wanne?
Rago.
A'a, rago a shekara ta uku shi ma 2 zuwa 3 dai kenan ko a wato shi rago abin da aka ce a shekara 1, wanda ya shekara 1, duk ragon da ya shekara 1 da shi ake yin layya. Ko rago ko tunkiya ko ma menene dai jinsin rago da tunkiya wanda ya shekara 1. Bari mu ji wanda muke tare da shi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, barka da warhaka.
Kamar Saraki.
To barka ka dai, barka ka dai.
To da alama dai Sarakin ne. Wani ai Saraki sai dai su yanka su bayar, sai dai su sai dabbobi ma su raba.
A'a to dama
A sai dai
To alhamdulillah Allah
Ka san na san ya ɗaɗɗaure nashi wanda za a raba wa al'umma.
To ai shi ne. Barka da warhaka.
Haka ne, gaskiya haka ne.
Na'am.
To barka ka dai, barka da ƙoƙari.
To da fatan kana tare da mu?
A ina tare sosai.
Na'am. To ka ji batun da muke tattaunawa a kai.
Eh.
Yanzu ai kai sai dai mu ce ka ja hankali akan al'umma, musamman waɗanda ya kamata suna da dama su dinga bayarwa.
To haka ne tabbas, to haka ne gaskiya, kamar da dai akwai a kuma an kai ga mutane abin da kyau. To ya kamata lalle mu alhamdulillah a nan Sokoto kamar da muka saba. Mutane suna da ɗan kyakkyawan tanadi da suke kuma gwargwado suna ɗan yin wanda ya kamata. To don haka abu ne wanda ya zan ana yi ne saboda Allah, kuma dama shari'a ba ta hana kai ka ci ba, ba hana ka ma mutane ba.
Na'am. Eh.
Don haka kaga kamata lalle ya kamata a ce mutum idan yayi wannan da zan ya kula musamman da maƙwabta da marasa ƙarfi, musamman a munan ɓangaren mu ma a Sokoto muna da musamman akwai waɗanda bayan Allah musamman 'yan gudun hijira sun bar wuraren su.
Na'am.
To kaga su kansu suna da wannan buƙatuwa na cewa a ɗan kula da su sosai a maimakon ma waɗanda kila suna zaune a gidajensu. Kaga su suna da wani buƙatuwa da ta wuce wanda ke zaune gida. Ya kamata ce lalle al'umma da waɗanda adda irin waɗannan a ce sun kula da waɗannan bayan Allah na ɗan tallafa musu.
Na'am. Haka ƙwarai da gaske. To muna godiya sosai Malam Abdulƙadir Sarkin Hurumi, duk da dai baka gabatar da kanka ba, mun gabatar da kai. To ya sallami kansa. To bayan wannan kuma ka san daga cikin dabbobin da ake son kuma a yi layya da su sai lafiyayyu. Kar ka je ka ɗauko mai ƙafa ɗaya ko makauniya ko mai ƙaho ya karye ko wata tawaya dai ko nakasa.
Ko mai karyayyen ƙaho ya karye ba?
Ba a yi da irin wanda suke da tawaya, lafiyayye ake so ka samu sannan ka yanka. Inda hali kuma mai maiƙo ƙosasshe. Eh mana, to ai ka ga ƙosasshe ai ake so misali, inda hali ka samu ƙosasshe kuma wanda ya kai wannan shekarun, kamar raƙumi ko taguwa wadda ta shekara 5, saniya ko sa wanda ya shekara 2 yake cikin ta uku, haka bunsuru ko akuya wadda ta shekara 2 ya shiga ta uku. Idan kuma rago ne wanda ya shekara 1 ko tunkiya, duk ko rago ko tunkiya duk wanda ya shekara 1 za a iya layya da shi matuƙar ya cika wannan sharuɗa. Misali ba gurgu ba ne ba, ba makaho ba ne ba, to ba za a iya cewa ba kurma ba ne ba tunda ba ganewa yake ba.
A'a, to ai dama tunda ba magana yake ba.
Yawwa, yawwa, ba za a ce kuma ba bebe ba ne ba, amma dai abin da yake a zahiri a misali.
To ai ma misali ma in ma wannan ɗin ne ma daga ciki ai ba za ka gane ko wanne ne ba.
Eh, ai shi ne aka ce misali abin da yake a zahiri shi za a ɗauka a yi amfani da shi.
Kurman ne ko beban ne?
Misali za a iya gane makaho, za a iya gane gurgu, za a iya gane wanda yake ƙahonsa ya karye ko kuma ƙila yana tafiya a shagiɗe ya goce ƙugu ko wani abu makamancin wannan.
Mai karyayyen ƙaho?
Ba a son dai a yi layya da wato dabbar da take mai tawaya ko wani abu wannan.
To in ƙarin nama kuma za ka yi da su fa?
Na'am?
Ka san ana ƙarin nama ai.
Ƙarin nama.
Eh.
Ai wannan ai ruwanka kuma, ai layya aka ce misali.
A'a, bayan ka yi layya a can misali, Su wannan ɗin misali yana ɗan wata tawaya ko ƙahon nasa ya karye.
A'a, ba dai ai layya za ka yi da shi ba ko?
Ba layya ba ne ba.
Wannan ka yanka ka ci, wa zai hana ka ka ci? Ai ba wanda zai hana ka ka ci kuma ko ma makaho ba mai ido ɗaya ba ko idanun ne babu duka kuma gashi babu ƙafafu babu komai ma misali ai za ka iya yankawa ka ci. A haka kawai ma ai za ka ci, to za a ce ka yar ne? Ai ba cewa aka yi ya haramta a ci ba, a'a, layyar ce aka fi so, an fi son ka yi da irin wannan, irin waɗancan aka ce ban da irinsu a layya, amma ba a ce ai kar mutum ya ci. Hurumi ne dai na malamai, amma muna yi ne domin ilmantarwa ko kuma in ce domin tunatar da juna akan halin da ake ciki a yanzu. Akwai Yunusa Mustapha Hussaini Kure ya ce gaskiya sai dai idan mutum yana da cutar rashin jin ƙamshin wari ko ƙanshi ko wari. To ka ji shi ma dai irin magana ce dai da wanda ya ce wato bai ji ƙanshin nama ba da sallah ya ci, to sai dai in ƙila wanda yake to ba mamaki.
Eh, ya ce bai ji ƙanshin To ka san ko wannan rashin lafiya ce dama ai.
To ai kaga ƙila
Amma kuma fa babbar rashin lafiya fa a ce baka jin ƙanshi.
To kaga ai akwai matsala.
An samu matsala ai.
Babangida Abubakar shi kuma ya ce masha Allahu daga Babangida mai ƙuli a Bukur daga jihar Katsina, muna godiya sosai Babangida Abubakar.
A Bukur.
Abubakar yake son ya rubuta. Akwai Yunusa Mustapha Hussaini Kuran ya ƙara cewa assalamu alaikum, Allah ya saka muku da alkhairi tare da ku, muna godiya ƙwarai da wannan faɗakarwa. To muna yi ne domin tunatar da juna a wannan lokaci da muke wato kasancewa an shiga lokacin da ya kamata a ce an fara shirye-shirye na wato samun ko tanadin abin da za a yi layya da shi ko wani abu makamancin haka. To muna yi ne domin tunatarwa, mu ba malamai ba ne ba, sai dai muna faɗar abin da malaman suka ce domin mu tunatar da juna akan wato abin da addini ya tanada musamman a wannan lokaci. Kada mu manta a lokacin da ya zamto za a yi layyan nan, idan an tashi akan wato sami ƙosasshe kuma mai maiƙo, wanda yanzu idan ka je in ƙosasshe ne ko mai maiƙo, yanzu in aka tashi shi yasa za ka ga wasu idan sun tashi siyan dabba ba sa zuwa su siya kansu tsaye, sai su samu waɗanda suke ahalin zikir masana akan wannan, sai su samu ƙila ko mahauta ko waɗanda suka sani dai suka san ɓangaren suka ƙware, sai a tafi da su. Su yanzu ko da daddare kana ji ko da daddare idan suka shafa dabba sun san cewar wannan ta cika shekara kaza ko kuma ta cancanta, gashi misali ƙila tana da tana da ƙoshi tana da maiƙo, yawwa.
Sun san wace iriya ce ba? Za a samu abin da ake so a jikinta ba?
To ai ko kai yanzu misali za ka zo ka ɗan ga ƙashi a fata sai dai kai ta gwagwiya ba haka ake so ake a ci a ƙoshi, yawwa, kai ma in ka tashi za ka tauna tsoka, ka taune tsokar nan, yawwa, ka tauna tsokar nan.
Kaga ai bai ba. A cike take dai.
Ka san wasu yanzu suna wasa bakin su ma, haƙoran ma har wani ɗan kula da su ake yi a irin wannan lokacin saboda cin nama ko wani abu irin wannan.
Duk wani abu mai tsami ka san duk ana kaucewa wajen cin sa saboda sallah ta zo a ce haƙorinka ya mutu ba iya damar tauna wannan, kaga an samu matsala.
Eh. Yawwa. Eh, yanzu ana ɗan ana ƙaurace masa.
Duk ana kiyayewa.
To ka gani irin wannan. To amma fa kuma a sani kar mutum ya je ya buɗe ciki yayi ta cin nama ya ta zuba nama da mai zafi, a'a.
A ai ka san Ana ba da rigakafi ai.
Rigakafin me?
Eh, idan ka ɗan ci ka ɗan ci ka ɗan ci ka aje dabino a kusa.
Ai kar ka je ka ci da To shikenan, amma dai salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Kuna tare da Musbahu Angon Goma.
Malam Musbahu, barka da warhaka.
Barkan ku da haka, ya garin, ya aiki?
Lafiya lau, daga ina kake tare da mu?
Alhamdulillah.
Kaduna. Soba Local Government.
To Malam Musbahu daga jihar Kaduna. Ka ji batun da muke tattaunawa, Allah sa dai ka sai naka. A'a to.
Ya kai dariya?
Ko ban saya ba ne, mahaifiya na ta saya.
A'a, kai daban ita daban, a'a dakata tukunna, kai daban ita daban.
To kai kuma fa?
Ok, ita daban ni daban.
Ƙwarai kuwa, ai kana da dama kawai kai Alaji.
To shi kenan fa.
Yawwa, a to ka ji wani wayo, kai ka ji wani wayo fa.
Ya mutane wani ba.
A'a, ka ji wani wayo fa. Wai
Kai baka son ladan ne?
Ai kai daban ita daban, Allah ya baka dama, in kowa Allah ya bashi dama kowa yayi a raba. Kaga daɗi kan daɗi kenan.
Eh, gaskiya ne wannan.
A to kai kana magana
Ka san a jihar Kaduna an ce ai dabbobin suna araha. Kaga gobe ka so naka.
To.
A to sosai kuwa, ka sai zauna gobe.
Lallai ne kam, ko ma dai ba goben ba dai sai ka tanada, amma ka ƙudurta cewa kai ma fa kana yi, in dai har kana da damar yin fa, to fa kawai kai daban kowa daban fa.
Wannan gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace.
Yawwa, yawwa, to amin amin.
Amin amin.
Mun gode, mun gode, mun gode.
To mu ma muna godiya ƙwarai da gaske. To Allah ya sa. Ka ji wani wayo?
Wai mahaifiyarsa dai ta siya.
To kai ai wannan wayo ne ai.
Kaga shi Ka san ita sallar layya ai kwana 3 ne da ita. Idan ranar Idi baka samu damar yi ba, to washe gari zaka iya yi.
Yawwa.
Washe garin ma in baka yi ba, an ƙara cewa washe garin, to daga fa washe garin in ka tsallake to ka ci balangu aka ci.
To ka gani, ka ci nama ba? Eh, sai ka ci ka fi zuru. Yawwa, ya fi zuru.
Sai dai kuma ka yi sadaka kuma dai to Allah zai iya duba saboda ladan sadakar da kai.
Yawwa, lada A ai Allah shi wato ai baka san wani abu ba.
Amma kuma ba fa layya kai ba.
Ita niyyar kanta ma in ka yi niyyar Allah bai baka ba, sai Allah ya baka ladan layyar.
Haka ne.
Ka fahimta? Wato mutane abin da basu gane ba, ko baka da damar fa ka ƙudurta niyyar cewar zan yi layya kawai, sai Allah ya baka ladan layyar fa. Ka gane? To amma wani yana da shi kuma ya ƙi niyyar, ya ƙi niyyar. Ka fahimta ai?
Kuma yana gani.
Amma ƙila kana da shi sai Allah ya sa baka samu ikon siyowa ba. Misali ka je ka ga yayi tsada baka samu ba, ka koma haka dai haka dai, misali baka samu wanda kake ganin ya cancanta ba har lokaci misali ya iya ƙurewa. Ko har lokaci ya iya ƙurewa. Me aka ce? Allah zai baka, za ka samu ladan wannan niyyar da kai, tunda ai ka riga ka yi niyya.
Ka san
Ka gane? Kuma sannan mutane su sani an fi son idan mutum zai layya kar ya yi yankansa bayan rana ta faɗi. Ka gane? Ko bayan la'asar ko bayan rana ta faɗi.
Yamma kamar yamma kamar yamma ta shiga kenan.
Yawwa, an fi son mutum ya yi ko dai daga safiya zuwa azahar zuwa goshin la'asar haka. An fi son a irin wannan lokacin mutum ya yi, amma idan yamma ta yi ko rana ta faɗi.
To zai idan abin yankan misali a rana misali ta ƙarshe ta ukun, sai abin yankan ya zo kuma da yamma goshin magariba.
To haka za ai abin da ya sauka haka ake da shi. Yanzu misali idan ka tafi a daji abinci ya ƙare kaga mushe, ai an ce ka ci.
Eh to amma ya batun layya kenan?
A wannan kuma sai malamai. Ai muna faɗa abin da muka sani ne.
Ka san wani ya ce wai shi in bai samu dama ya bai ai annabi ya musu.
Bari mu ji. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Kuna tare da Abubakar ɗan wanzan Angon Goma.
Malam Abubakar ɗan wanzan Ungo Goma a Kaduna.
A Kaduna ba.
To ka tanadi abin layyarka?
A insha Allah.
Yawwa, haka muke son mu dinga ji a yi. To da fatan za a yi layya a ci a bayar kuma a ɗan ajiye ɗan wani ko a dinga tauna da.
Yawwa, har kai ma in kana da buƙata kai ma lokacin na gayyace ka ka zo zan zami abin da rana zami.
A ai kuma ranar muna shagali mu ma a nan Kano.
To kaga muna daga nan haka dai za ku dinga ganin mu.
Yawwa.
Tunda rana ita yau ne. Muna nan muna gabatar da shirin Ku Matso Mu Tattauna.
Za mu sha ba wannan fa saboda duk family ba za a yi.
To muna nan muna gabatar da Ku Matso Mu Tattauna. Za ku faɗa wa layyar da kuka yi ko?
Sai dai amma ka gane tunda ya ce na gayyatar mu. Da kai da kafan nan ka sa a dafo mana shi ka turo mana shi.
To ya gudu. To a nan kuma Isiya Abdulrashid Unguwan Goma shi ma ya ce jinjina da fata da kai daga Isiya Abdulrashid Unguwan Goma gama yira soba a Kaduna. Murtala Waziri Mamman ya ce assalamu alaikum, fata lahiri abban matashiya, kai tsaye nake kallon ku daga Sabon Fegi a jihar Neja. Ina wa sarkin gida barka da zuwa tare da barka da juma'a tare da abban talakawan Najeriya. Duk na ji maudu'in da kuke gabatarwa, sau da yawa mutane na son yin layyar, wallahi mafi yawanci wasu dama ce babu. Allah ya hore wa kowa abin yi a wato abin yin layyan, da fatan za ku tashi lafiya. Sako daga Murtala Waziri ‘'Yan Mamman. To ai dama wanda ba shi da dama ba a ɗora masa an ce wajibi ba. Kuma idan ka yi niyya Allah bai baka ba, sai Allah ya baka ni ladan niyya. Eh, ai haka aka ce in ka yi niyya kuma Allah bai baka damar ba, sai Allah ya baka ladan niyyar. To kaga wannan ai riba ce kan riba. To saboda yanayi na lokaci gaba ɗaya, a nan za mu tattara mu wato kawo ƙarshen shirin a daidai wannan lokaci. Sarkin gida, kai sallama ga masu kallo.
Masu kallon mu, sai Allah ya ƙara haɗa mu da ku wani makon da yardarsa.
To a madadin Khadija Ahmad Tayar da sauran abokanan aiki da suka kasance tare da mu a wannan dare, da kuma dukkanin waɗanda muka kasance a wannan shiri, waɗanda suka kasance tare da mu da kira da aiko da saƙonni, muna godiya sosai.
Mako mai zuwa kada ku manta muna nan a Ku Matso Mu Tattauna, kuma yau take sallah. Insha Allah za mu kasance Yi mana, a'a, a misali ai sunan shirin Ku Matso Mu Tattauna na mako mai zuwa rana ita yau yana nufin za mu yi shi a me yau take sallah kuma Ku Matso Mu Tattauna in Allah ya yarda.
rana ita da take sallah.
A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kasance mako mai zuwa a ranar sallah. A lokacin za mu ga bakin sarkin gida shi ma ya nashe nashe da mai kila kuma ya zo da soyayya ma ana yi ana ɗan taɓa, saboda hakan zai ƙara ba da
masu kallo su dai muna ma a hankali dai saboda kasa
in aka ci nama fa da yawa fa sai da safen mu.